إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. فأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkamu da saduwa a yau 5 ga watan Ramadan, haka ne ko? Biyar ko?
Biyar.
Tayyib. Hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442, shi kuma yi daidai da 17 ga watan huɗu miladiya shekara ta 2021 miladiya. A cikin tafsirinmu na wannan masallaci na Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da kenan Tsauni a garin Gusau a jihar Zamfara, Nigeria. Muna fata Allah subhanahu wataala datar da mu da alkhairin da ke cikin wannan wata. A kafin mu ci gaba, muna da bako na musamman a yau da ya kawo mana ziyara, kuma sananne ne a wajen taimakon addinin musulunci a wannan ƙasa tamu, Alhaji Aminu Aliyu Mafara. Allah Ubangiji ya saka masa alkhairi akan gudunmuwar da suke ba mu addini, Allah kuma ya karfafe mu gabaki ɗayan mu. Kafin mu shiga tafsirin mu, jiya an kawo takardu guda uku, za mu amsa su insha Allah. Su ne ko guda uku? Tayyib, sai mu amsa su sannan mu shiga. Jiya an kawo su ƙwararren lokaci. Wanda ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, assalamu alaikum, Allah ya jika mallam. Malam, ni ce idan jini al'ada zai zo mini, to kafin ya zo sai wani abu ya fara zuwa, shi ba jini ba amma mai kamar datti, sai daga baya sannan jinin ya zo mini. Idan kuma jinin ya ɗauke, wannan dattin kuma zai sake dawowa, ya yi tsawon kwana 3 zuwa 4 sai ya ɗauke. To malam, ina son a yi min ƙarin bayani. Wannan kina magana ne akan kaswatul bayda ko kuma abin da ake ce ma alamar al'ada da take zuwa ma mata kafin jini ya zo, sai kasatul bayda ta zo. Haka nan in ya zo ɗaukewa, alamar ɗaukewarsa ne wannan. Da haka wannan ba matsala bace gare ki, in dai bai fita daga cikin hududin kwanakin da ke al'ada ba, yana na a cikin tsarin al'adarki, ba za ki yi azumi ba har sai kin ga ɗaukewarsa gaba ɗaya. Wanda harkar al'ada ta mata al'amari ne wanda yake mai sauƙi ga wanda Allah ta'ala sauƙaƙe ma, sannan kuma mai wahala ne ga wanda bai tsaya bincika ba. Dangane ga abin da ya shafi al'adar mata, akwai ɗan uwa a Sheikh Ibrahim Jushi, ɗaya daga cikin malamai na wannan gari, ya daga cikin malamai da na sani ƙwararru a ɓangaren abin da ya shafi al'adar mata. Yana da kyau a dinga tuntuɓarsa saboda yadda daga ya ba da muhimmanci wajen fahimtar wannan babi sosai. Wani lokaci ma ya yi a gayyace shi ko da gidan rediyo ne ko kuma lakcin mata da yake yi, ya sake fito da abin fili mata su dinga fahimtar hukunce-hukuncen al'adarsu. In ma zan tambaye shi ya ba da izini sai mu karɓi lambar samu ba mu mata su dinga mai fatawa, tunda ku maza dai ba ku haila. Mata da suke gida idan al'amari ya rikice sai su buga masa. Allah ta'ala ya ta da mu. Wanda yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah gafarta malam, ni ne aka ɗauke ni aiki a ƙaramar hukuma wato local government, amma ba na zuwa aiki kuma ana biya na duk wata, menene hukuncin albashi na? Sannan tambayarsa ta biyu kuma ya ce ina da mata kuma ba sa jituwa da mahaifina, har ya ce mini in sake ta zai bani kuɗi in sake auren wata mata. Don Allah malam, ina son ƙarin bayani me ya dace a shari'a. Na gode. To na farko, ga mutumin da yake shi da kansa ya san ya ba mu kansa fatawa cewa ana biyan sa albashi amma kuma baya zuwa aikin gwamnati, wannan haramun kake ci. Qaba'an haramun ne, babu wanda zai halatta maka cin dukiyar da bata halatta gare ka ba. Ka ji tsoron Allah, ka tattara kuɗin su da ka karɓa ka mayar musu, tunda dai ka san baka je aiki ba, kuma babu wani tsarin da za a ce ka zo ka biya wannan aiki. In za ka biya to sai ka yi ritaya.
Sa'annan za ka biya wannan aikin, sannan baka da garanti za ka rayu ko za ka mutu kafin ritayar ka. Muna rena irin waɗannan abubuwan, kuma su suke kawo mana matsala a rayuwarmu. In ai magana ɓarayin gwamnati, suka ce manya-manyan ma'aikatan gwamnati, gwamnoni, shugabanni, kwamishinoni, kai kuma ga kanan ɗan a local gaman, kai ma matsala ne. To ka ji tsoron Allah, idan ba za ka yi aikin ba, ka bar masu kayansu, ka haƙura. Aikin gwamnati baya sa a yi kuɗi, kasuwanci da kuma wasu hulɗoɗi su suke sa a yi kuɗi, sai ka je can ka yi kuɗinka. Amma wannan tun da ba ka da lokacin zuwa aikin, ka haƙura. Inda yau kana zuwa aka danne maka albashin ka, kafi kowa tsiwa. To amma ba ka zuwa kuma ana biyan ka albashi, to don me za ka je ka yi ci abin da bai halatta gare ka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu lahmin nabata bi haramin fa nar aula bi. Duk tsokar ta gina da haramun, wuta ta jahannama ita tafi cancanta da wannan tsoka din. Dan me zaka ja maka kanka wuta? Kana da ƙuruciyarka da girman da zaka iya zuwa ka nemi kuɗi, sa'an nan zaka dinga cin haramun. In kuma kana buƙatar aikin, to kai haƙuri ka dinga zuwa. Dan wani yana buƙatar ma a bashi dama yayi, ba a bashi dama ba. Kullun yana bin gidajen manya-manyan mutane da fayil ɗinsa a hannu, a taimaka a bashi aiki. Ina ma da siya da kan tsoron Allah, ka tattara kuɗin su ka dawo musu da shi, ka ce ga kuɗin da aka biya ka baka yi aiki ba, dan ka kuɓuta daga haramun. Allah ya baka ikon biya. Sai tambaye ka ta biyu cewa mahaifinka ba sa jituwa da matarka, har ya maka umarnin cewa ka sake ta, shi kuma zai baka kuɗi ka sake aure. A shar'an akwai abin da ake cewa alwafa, akwai abin da ake cewa wafa'i. Ba shari'a bace, amma wafa'i. Mahaifi yana daraja, yana da kima, yana da kuma mutuncin da zai magana ka saurare shi. Idan mahaifinka ya ce saki matarka, to a ƙa'idar musulunci bai da wannan haƙƙin ce saki matarka. Amma idan aka kalli cewa matarka tana guda gudunmawa wajen hana ka gudanar da addini, wannan ya baka umarni dole ka sake ta. Kamar da Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu ardahu yayi ma ɗansa Abdullahi fatawar cewa ko umarnin saki matarka. Yazo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga babana Umar ya ce in saki matata, yaya kenan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya zaka tunda ya ce ka sake ta? Aka kira Umar, ya ce ya Rasulullah, mutumin nan, yaron nan yana da ƙoƙarin ibada, yana auren matan nan ta hana zuwa sallah asuba da wuri. To ni kuma bazan bari shedaniya ta zauna gidan dana ba, da haka aka sa ya sake ta. To kaga wannan ba mata arziki bace, shi yasa aka ce a sake ta. Haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, lokacin da ya kawo ziyara Makka wajen ɗansa Annabi Isma'il, bai same shi a gida ba, amma sai samu matarsa, ya tambaye ta ya halin da kuke ciki? Ta ce masa wallahi wahala muke sha. Me kuke ci? Ta ce kai, dabino ne kawai da ruwa, sai uwar wahala. Ya ce to idan mijinki ya zo ki ce ya yi bako, kuma bakon yana ce masa ina gaida shi, sa'an nan kuma ki umarce shi ka ce na ce ya canza ƙofar gidansa. Lokacin da Annabi Isma'il alaihi salatu wasalam ya dawo, sai da tambaya ce mun yi bako kuwa? Ta ce asha, na manta an yi wani bako, ya tambaye ni ya halin rayuwa, na ce kai wahala muke sha. Ya tambaye ni kuma ya ake ciki, na ce kawai kai dai wahala dai ake sha, ga mun dai kawai. To me ya ce? Ya ce min in gaya maka canza ƙofar gidanka. Ya ce to wannan mutumin da ya zo babana ne, kuma wanda yake nufi da ƙofar gidan keke, saboda duk mata da ba ta rufa mijinta asiri, ai kamar gidansa a yaye yake. Kun fahimta? Da haka yasa aka sake ta, kuma ya sake ta din. Wani lokaci Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya ƙara dawowa, ya tarar da Annabi Isma'il baya gida. Kun san sunna ce ka je ka kai ma 'ya'yanka ziyara, mata da 'ya'yanka maza, ga wace irin rayuwa suke, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. To lokacin da ya dawo sai ya tambaya ina mai gidanki, tace baya ne. Ya rayuwa? Tace alhamdulillah. Me kuke ci? Take cewa wallahi muna cin dabino da ruwa, wani lokacin kuma har a samu nama. To ya kike rayuwa? Tace alhamdulillah, alhamdulillah. Ta nuna godiya ta ga Allah, ta nuna kuma haƙurinta da abin da Allah subhanahu wataala ba su dama akai. To Annabi Isma'il Ibrahim ya ce idan mijinki ya zo ki ce ina gaishe shi, kuma ki ce tabbatar da ƙofar gidansa. To da ta dawo, ya dawo, ta ce mai mun yi bako, kafin ma ya tambaye ta. Kaga mace ce mai kiyayewa, mai kula. Mai bakon ya ce in ce yana gaishe ka, bayan kuma ba me ya ce? Ya tambaye ni rayuwar mu, na ce mai alhamdulillah. Ba ku a cikin matsala? Na ce dai alhamdulillah. To ya bar sako? Ta ce eh, ya bar sako. Me ya saƙon? Shine ya ce in gaya maka tabbatar da ƙofar gidanka. Yace wannan dattijo da zo babana ne, kuma abin da yake nufi da tabbatar da ƙofar gida, in riƙe ki gamau, saboda ke ce rufin asirin gidan nan.
In kika zama mutum mai kirki, to gidan ya zama na kirki. In kika zama mutum mai banza, gidan ya zama na banza. To a bisa ga wannan za mu iya cewa iyaye suna da ikon su ce ka saki matarka idan suka gane cewa ba mata arziki ka auro ba. Amma idan mutum mai kirki ce, tana da mutunci, tana da sanin ya kamata, kuma tana kiyaye dokokin Allah, baban kai ce ka sake ta saboda watakila bata mai ba, to wannan sai a ba shi haƙuri, a ce baba ka yi haƙuri, wannan ba hurumin ka ba ne. Kai mai addu'a dai Allah ta'ala haɗa kansu, Allah ba zuriya tayyiba, kara mai rashin kunya. Iyaye ko da sun yi umarni da abin da kai kana ganin ba haƙƙinsu ba ne, ba ta waye zaka musu. Iyaye suna buƙatar girmamawa, suna buƙatar mutuntawa. Kuna ina wani ya zo je Imam Malik ya ce, ya Imam, mahaifiyata ba sa tare da mahaifina, mahaifiyata ta ce min in zo, tana wani ƙauye, shi kuma babana ya ce kar in je, yaya zan yi? Uwa zan bi ko uba? Kun ga wannan sun rikita shi ko? Sai Imam Malik ya sake bashi amsa irin ta malamai, ba irin ta gama gari ba. Ya ce masa a ɗai a baka wala ta'asi ummak, ka yi wa babanka biyayya, kar kuma ka saba ma uwarka. Baba ya ce karka je, uwa ta ce ka zo, an ce ka mai da'a karka je, an ce kuma kar ka saba ma innaka, kar ka ki zuwa, ya za ka kenan? Ha?
Ka ɓoye mai zuwan ka kenan.
Abu ya zuwa kuma?
Kai ka je amma
To ka baka masa da'ar ba kenan. Yaya za ku yi? Na?
Ka ba guda uku.
Ka kira da mamanka take jin magana sa? A ba ta haƙuri? A an ce kuma kar ka saba mata. Shi kuma an ce ka mai da'a karka je. Yaya kenan? Na? Ka washe da kuka? Ba mai hita kenan. Ala ya ce hal irin wannan zama za ka yi da mahaifin, ka fahimtar da shi, ka ba shi haƙuri, ka nuna mai girman da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi. In ya gane girman da Allah ya ba cewa shi babba ne, shi mai daraja ne, shi mai karamci, kuma mahaifiya tana da haƙƙi, baba ka yi haƙuri, ka san mata da rauni, in ma za ka ɗan ƙirƙiro laifi ne ka ce to ka san dai mata dai da rashin haƙuri, rashin haƙuri ne ma sa ka rabu da ita. A nan ba jingina maƙuwarka laifi kake ba, shi ne bai da haƙurin ya sake ta. Kun fahimta? To sai ka zama 'yan dubaru, ta baba ka yi haƙuri, ka lallashe shi, kai ne babba baba, ka san mata, ka ɗan ziga shi ka ya kumbura, ya ji cewa ba dama yanzu an girmama shi, to shi kenan sai baka dama ka tafi wajen mahaifiyarka. Allah samu fahimta. Amma in ka bi lallashi, kai lallashi, kai lallashi, ki la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, sai ka je wajen mahaifiyarka. To da haka ba zan ce ma kai tsaye ka saki matarka ba dan babanka baya son ta ba, wataƙila baban ne ba kan daidai ba, matar taka tana kan daidai, wataƙila kuma matar taka ce ba kan daidai take ba. Yar na bakwai ce mai cincin gwamnati a bakin hanya tana zazzare idanu da gilashi a gaban mota, wataƙila babanka ya gane ka zaɓen tumun dare. Kun san yanzu yara su suke nema makansu aure, ba iyayensu. Wani yaro ya je neman aure, aka ce je ka turo magabatanka, ya je gayan babansa, baban ya ce to kawo kuɗi yaro, su ne magabata, mu yanzu wakilai sunan mu. Dan da magabatanka ne mu ba za ka je nema da kanka ba, ko ba haka ba ne? Sai ka zo ka gaya mana ka gano eh gidan wani, sai mu gaya ma halinsa ko mu san irin binciken da za mu yi maka. Amma ka je soyayya tare da ma idanu, ba ka kalli waye babanta ba, ba ka kalli waye uwarta ba, kai tsaye kawai ka zo haka nan kawai. A'a, ai yaro bai nema maka zaman lafiya. Shi yasa zaka babu jituwa tsakanin yaran, kuma babu wanda isa magana. Amma da iyayen da suka dinga hada aure a da, yarinya umarni aka bata, kai kuma umarni aka baka. Don haka kana jin nauyin mahaifanka, ita kuma ta ji tsoron iyayenta, sai ku ta haƙuri ku ta zama a haka, ba mai sakin wani. Kai ba za ka sake ta ba, ita ba da sake ka. Ka san wasu matan su suke saki. Ka auro da dama ba matarka bace ba, kufu'inka bace, to sai ka yi taka tsantsan sannan ka nemi dacewa wajen Allah subhanahu wataala. To shi kuma wani mai zungure ne takarda shi ma
Addu'a.
Shi me ce?
Tsakiya ne yayi magana sai me hukuncin wani.
Menene ce? To can sama yayi addu'a ta alkhairi, duk abin da ka roƙa mun Allah ta'ala kai ma ya baka da mu gaba ki ɗaya, Allah ba mu alkhairin sa. Sai ci malam tambaya ta nan ita ce, me hukuncin wanda zai yi azumi lokacin buɗe baki ya tsaya sai da ya gama cin abinci ko sa'an ya tashi je sallar magariba bayan kuma jam'i ya wuce shi? Wannan ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne. Ko mata muna musu faɗa kan su dinga ƙoƙari suna gama abincinsu tun kafin ƙarfe 5, ta yadda ba zai yi ba a ce ta zo buɗe baki tana kicin tana ta fama su yi ƙosai, gama kunu da sauransu, sa'annan kuma gashi lokacin sallah yayi. Abin da ya kamata shine ki gama komai, ka gama komai kai ma, ta yadda da lokacin buɗe baki yayi tsayawa za ka yi ka ci dabino ka sha ruwa kawai, sai ka ɗaga hannu kai addu'a. Wannan lokaci ne mai tsada, yan uwa musulmai, lokaci ne mai tsada gare mu. Mu yi addu'a a wannan lokacin. Ya Allah, ka san halin da muke ciki. Ya Allah, ba mu da zaman lafiya. Allah, ka ba mu zaman lafiya. Da zaman lafiyan da ci ka ƙoshi, wanne ne fi soyuwa gare ka? Ka nemi ka yi addu'a. Da talaucin da kake fama da shi, ka roƙi Allah ya buɗa maka. Allah kawo arziki, Allah ya yalwata mu. Da ka ƙoshi yanzu amma gobe kana da talauci, wanne fi sauƙi gare ka? Ka haƙura da abincin, ka dage da addu'a, ka dage da addu'a. Mai azumi na da wannan gara basa, kana gama azumi ka ɗaga hannu kai ta addu'a, Allah ta'ala zai karɓa maka. Amma an aje maka fate-fate a nan, an aje maka soye doya a nan, an aje ma farfesu a can, an aje kai yake ce mai babu addu'a. A bayan uwa musulmi, mu gyara. In aka zo buɗe bakin, ɗan abin da kawai zai sa ya zama ka raba tsakanin yininka da daranka, ka aje azumi, iya abin da za ka yi kenan. To sai ka ci gaba da addu'a, kai ta addu'a, ka nemi alkhairin da yake wajen Allah subhanahu wataala, kamar yadda ya alƙawalin bada nasara da kuma ɗauki ga dukkan wanda ya roƙe shi a daidai wannan lokacin. Sannan ka gama aka yi sallah, ya ka zo ka zauna ka ci abinci. In kuma limamin ku kuna da ittifaqi da shi, a ɗan jinkirta minti 5, minti 10, sai kun ƙoshi, ta shi kenan ku tashi ku yi sallah. Kamar da zaka haka ake a harami, in an kira sallah ana bari kamar minti 10 zuwa 15 ku ɗan ƙoshi, sai a tashi a yi sallah. To amma wannan sallar gaba ita wuce ka, ka gama shan wahala azumi, kuma ka zo jam'i ya wuce ka saboda kawai ka ƙoshi. Ka yi haƙuri, idan aka gama sai ka ci abincinka. Allah ya datar da mu. Kafin mu ci gaba, akwai makwabcinmu na nan masallaci, Malam Abubakar, jiya mahaifiyarsu Allah ta'ala mata rasuwa gab da shan ruwa. An yi jana'izar ta wajajen ƙarfe 10:30 na dare jiya. Muna fata Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah mata rahama, Allah sa aljanna firdausi ta ce mu komanta da mu gaba ki ɗaya. Allah ya fi mana gaba ɗaya. Jiya mun kwana kan aya ta 155 ko? Za mu tashi kuma kan ta 156, amma mu dawo baya kaɗan saboda mu haɗa siyaƙin ayoyin su ma, sai mu tashi kan wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Na'am.
وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Na'am.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Allah ta'ala ya rantse da kansa da cewa wala nabluwannakum, wallahi haƙiƙa za mu jarabce ku bi shay'in, da wata irin jarabawa, min al-khawfi wal ju'i, daga tsoro, firgici, tashin hankali, da kuma al-ju'i, yunwa, wa naqsin min al-amwali, da tawaya a cikin arzikinku, wal anfusi, da kuma rayukanku, was samarat, da kuma yayin itaciya, wa Bashir sabirin. Allah ta'ala ce ku yi masu haƙuri bishara. Su waye wannan masu haƙurin? Alladhina idza asabatuhum musibatu, Su ne waɗanda idan wata musiba ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za su kada baki suna masu cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ga Allah muke kuma ga Allah ta'ala za mu koma. Allah ta'ala sai tattara bayanin su gaba ɗaya, yayi musu gamdakatar da abubuwa guda uku. Yace ulaika alaihim salawatu, waɗannan su suke da salati da aminci da kuma baiwa daga ubangijinsu, min rabbihim, daga Ubangiji, wa rahma, da kuma samun rahamar Allah ta'ala. Ula'ika humul muhtadun, lalle waɗannan su ne shiryayyu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayoyi guda uku ayoyi ne da suke zama garkuwa da kuma tasliya ga kowane musulmi wanda yake rayuwa a ban ƙasa. Rayuwar kowane musulmi ba ta yiwuwa sai da jarabawa. Jarabawa Allah ta'ala zai jarabce ka da abin da ka sani da ma abin da baka sani ba, kuma gwargwadon imaninka gwargwadon jarabawarka. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa ashaddul bala al-anbiya thumma al-amsal fal amsal. Mafi girman bala'i su ne annabawa, su suke shiga cikin jarabawa, sa'annan wanda suka biyo baya, wanda suka biyo baya. Iya imaninka iya jarabawa da Allah subhanahu wataala zai maka. Kada ka yi tsammanin Allah jarabce ka kamar baya son ka ne. Soyayya da Allah ke maka shi ke sa Allah ta'ala jarabce ka. Jarabawa ko ta wace iri ne, jarabawa a dukiyarka, jarabawa a cikin rayuwarka, jarabawa a iyalinka, jarabawa a makwabtanka, jarabawa a abun hawa, jarabawa a ko'ina Allah ta'ala na jarabtarka. To in Allah ya jarabce ka, ka gode masa, saboda son ka yake yi shi yasa ya jarabce ka. Idan Allah ta'ala baya son ka da alkhairi sai ya ƙyale ka bai jarabce ka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza arada Allah bi 'abdihi khairan ibtalahu. Idan Allah na son bawansa da alkhairi sai ya dinga jarabtarsa. Kaga komai baka ganin sai inda kake so. Allah na maka haka ne kadai dan ya ga imanin ka yake. An fahimta? Bakin ka Allah ke yi ba. Ka buga ka buga baka samu ba. Ka je neman aure an tafi tiryan tiryan, kuna ta bayani da kai da ita, kana buga waya tana amsawa, kana bugawa tana amsawa, kana yin text tana mayarwa, can sai ka buga ka ji shiru bata ɗauka ba, ka sake bugawa shiru bata ɗauka ba, ka yi text ba reply, ka tambayi kawarta ta ce to bari ta bincika maka, kawa ta tambaye ta shiru ba bayani, kai baka sani ba ashe ta haɗa wani Alhaji mai babban mota mai manyan kuɗi ya hure mata kunne, kai kuma yanzu ka shiga cikin jarabawa. To kar ka zo ka ce kai fa in baka aure ta ba sai dai ka mutu, in baka aure ta ba kai ba zaman lafiya, in baka aure ta ba jininka zai hau, siganka zai hau, gishirinka ya hau, ruwanka zau. A kar ka sa kanka cikin wannan musibar akar makalla. Ka natsu ka gane cewa rayuwa akwai jarabawa cikinta. Shi yasa da wani ya zo soyayya ta ba shi wahala sai aika mai Imamu Shafi'i fatawa, ya ce a tambaye mai Imamu Shafi'i, saboda malamai magabata ba wai kawai sallah da arwala ake tambaye su ba, hatta da lamuran duniya ma tambaye su ake. Sai ya ce a tambaye Imamu Shafi'i, salal mufti al makiyya min ali Hashim idha ishtadda wajdu imri'in kayfa yusna'u. Sai ce yudawi hawahu wa yaktum wajdahu wa yasbir fi kulli al umuri wa yaqna'u. Sai wannan gani ya ce kai malamin nan bai gane ba. Yace fa kaifa yasbir wal hawa qatilul fata wa fi kulli yawmin ghussatun yatajarra'u. Sai Shafi yake cewa to idan kai wannan matakin, idza lam yakun yasbir ala ma asabahu falaysa lahu shay'un siwa al-maut anfa'u. Yace ku tambayi wannan babban malamin nan, ba Hashimin malamin nan, ba Hashimin dangi Shafi'i, ku tambaye shi idan naje soyayya na yi na yi na yi yarinya ta ki bani haɗin kai, na buga na buga na yi bayan da rana, na yi da daddare, na yi da safe, duk ta kai bani haɗin kai. Ka kai kyauta ta ce gidanmu ba a karɓa, ka ce ke dai karɓi ba matsala, ta ce baba na faɗa zai. Duk inda za ka shawo kanta kayi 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 da larabcin, kayi da turancin, kayi da Hausa, ta ƙi da kai. To a karamakallahu a wannan mataki ya za a yi? Sai Imamu Shafi'i yake ce masa idan ka kai ga wannan matakin duk bala'in da za ka yi mace ta so ka kai, ka yi a soka. Ya ce to a karamakallah na yi na yi fa al'amarin da ya ƙi yi. Kullum Ina haɗiyar baƙin ciki ne kamar mai haɗiyar reshen bishiya. Ya zan yi kenan? Ya ce idan har ba za ka iya haƙuri akan abin da ya same ka ba, ba ka da amfani a duniya, kawai ka haɗi zuciya ka mutu. In dai kayi kayi a soyayya in son ka, to me amfanin ka? Kawai ka mutu, tunda ba za ka yi haƙuri ba. To yayin da kaga ba za ka yi haƙuri ba, tun ma ta yi haƙuri ta zauna wata lafiya lau. Kuma wani lokacin ba ƙarya kuma za ki yi ba. In ya buga waya, ya buga waya, ya buga waya, can ya ta tsaki, ya sake bugawa cikin ɓacin rai ba ta ɗauka ba. In yi sa'a ta ɗauka sai ce alhamdulillah, ai da baki ɗauka ba zan iya bacci ba. Kuma fa ƙarya yake yi, muna baki Allah. Ƙarshen ta barcinsa zai yi lafiya lau. To yayin da yake cikin wannan musiba ta bata ɗauka ba, yana ƙara haƙurtar da kansa, yana haƙurtar da kansa, yana ba ta uzuri. Tana ɗauka kuma sai ji gaba ɗaya komai ya wuce. To amma me yasa ta zo gida kuma ba ka ba ta uzuri ba? In ka buga wayarta tana kicin, tana can tana aiki, yanzu aikin gidanka take ba aikin gidansu ba, amma ta bar wayar a wani waje. Tana ɗauka sai ka buge ta da faɗa. Ku mata mai saba ku da hankali ne, waya tana wani waje kuna wani waje, waya tana can da take gidan ubanta, bai sa ka dinga ba ta uzuri? Nan kuma ba za ka yi haƙuri ba. To duk wani sa cikin jarabawar rayuwa. To in Allah ta'ala jarabce ka, ka yi haƙuri. Jarabawar nan Allah ta'ala ka ta da karantawa cewa bi shay'in, dan wani abu muke jarabta ku. Saboda duk bala'in da an jarabce ka da shi, to wani jarabawa su tana samar taka. Kai ka gode ma Allah. Al-imam Sharikun al-Qadi yana cewa duk sanda Allah jarabce ni, ina gode mai ta hanya huɗu. Zan gode mai saboda ya nuna min iya jarabawar ba ta wuce iya abin da nake gani ba. An jarabce ka ne an ɗauke maka mashin, to ka gode ma Allah ta tsaya kan mashin ba kai aka ɗauke ba. Domin da aka ɗauke ka sai a nemi kuɗin da suka linka na mashin ɗin 10. To yi mashin ne kada aka ɗauke ba, sai dai amma jaji ashe wani mashin ɗinka an ka ɗauke ce wallahi shi ke ne tsaya kan mashin. Ya ce ina gode ma Allah kuma ta fuska ta biyu da abin ya tsaya a rayuwa ba cikin addini na ba. Don wani jarabta shaka ya zama ɗan bidiya, wani ma barin addini ya yi gaba ɗaya, wani baya da aiki sai suka addini irin su Abdul Jabbar Nasiru Kabara, addinin gaba ɗaya suke su rushe irin su Zakzaky. To ka gode ma Allah da jarabawa da ake maka ta tsaya ne a cikin duniya ba cikin lahira ba. Sannan na uku, ya ce ina gode ma Allah da ya bani damar in iya ɗaukar wannan jarabawar. Don wani aka jarabce shi to ya fi fita daga hayyacinsa kenan, ba rashin lafiya da ba ta same shi ba, saboda bayar tawakkalin da zai yi haƙuri akan wannan abu. To sai kuma na huɗu, ka gode ma Allah ma da ya baka ikon ka ce alhamdulillahi ala kulli hal. To in Allah ya jarabce ka, kar ka dinga tsiwa, ka yi addu'a Allah ta'ala ya sa haka shine mafi alkhairi. Ya zo a cikin hadisi, hadisi ne kudusi, yana cikin Kanzul Ummal. Allah ta'ala yake cewa kamar yadda ya zo a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai daga cikin bayina wanda idan na bashi dukiya, dukiya za ta zama mai dalilin shiga wuta, ni ko ba na san azabtar da shi, in ji Allah, sai in bashi cikin talauci saboda shiga cikin rahamar Ubangiji subhanahu wataala. Haka nan akwai daga cikin bayi wanda in Allah ya ƙyale shi da talauci, yadda zai bayar kaɗan mace, zai iya barin addini, zai je wajen bokaye, zai ci haƙƙin mutane. To shi kuma Allah baya so ya ma wannan bawan azaba, sai Allah ba shi dukiyar a huta don ya shiga aljanna. To duk halin da ka gan kanka a ciki, ka gode ma Allah. Alhamdulillah, in ji Bahaushe, ko a ina, ko a bakin kura ne, ka ce alhamdulillah. In ka gode ma Allah, sai Allah ta'ala ya baka abin da baka yi tsammani ba. Domin jarabawar Ubangiji subhanahu wataala ga bayansa shi kaɗai san sirrinta. To kada bala'i ya same ka, ka dinga tsiwa, ka dinga ihu, ka dinga rashin kwanciyar hankali. A'a, ka yi haƙuri, ka mai da al'amarin ka ga Allah subhanahu wataala. In Allah ya jarabce ka, ka mai da al'amarin jarabawar zuwa gare shi, to shi Ubangiji subhanahu wataala ya fi ka sani me yasa ya maka haka. Bari ba ku misalin wani malami da labarin sai zuwa cikin littafin Ashidatu Ba'd al-Faraj. Malami ne, kun san malamai ba su cika yin kuɗi ba, Malamai galiban talakawa ne. To talauci ya dami malamin ne, talauci ya ishe shi, kuma gari ya ɗinke ba sadaka. Kasan gana so ka kafa ta wasan zuciya, to ya zama gari ba a fara sadaka. Malami duk hadisin ƙarya ma zai ce maka ya inganta, abinda babu shi ma zai ce maka akwai, saboda mai ba kuɗi gari ya yi zafi wallahi. To wannan malamin sai aka ba shawara, ka ce malai cina daga garin nan yanzu in ka sai a kukuturu, kun sa kukuturu ko? Ka kai shi gari kaza, to duk guda ɗaya a nan in ka kai can kuɗin linka 10 yake. Shi kuma malamin nan babu jari, ba kuma mai bashi aro. Abu guda ya rage mai a rayuwarsa shine gidansa. Gidan da ya mallaka sai ya yanke shawara kawai sai da gidan. Ya sai da gidansa dirhami 1000. Da ya je sai a kukuturu guda 10 da wannan kuɗin. Duk a kukuturu guda ɗaya Dirhami 100.
Dirhami 100.
To yana zuwa kasuwa ya saya, ya kama hanya ya tafi. Ko da yake isa garin da ya je ɗin, dare ya yi, duk kasuwa kowa ya tashi. Yana zaune da kukuturunsa a keji guda 10, yana jiran garin Allah ya waye, sai ji bala'in sanyi na karkatarsa a garin. Shi da kansa yana karkata, yana kalla kukuturunsa, sai ga sanyi yana kada su, suna wani irin kuka, sai ga ɗaya faɗi ya mutu. Ya ce to, a gabansa na biyu faɗi ya mutu, a gabansa na uku ya mutu. Me yake rushewa? Gidansa.
Gidan shi.
Saboda iya abin da ya mallaka gidan, kuma shi ya zo da shi a cikin keji. Yana kallo na uku ya faɗi ya mutu, sai hankalin sai tashi, ya gane abin ya wuce min sharri, ya kai ma khalaqa. Sai ya fara addu'a, ya fara addu'a. To tunda malami ne kaga ba zai fita daga hayyacinsa ba. Ya fara addu'a, rabbana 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 ya ghiyasul mustaghithina aghithni. Yana yi a cikin zuciya. Na huɗu ya faɗi ya mutu a gabansa. Yana addu'a, ya ghiyasul mustaghithina aghithni. Na biyar ya faɗi ya mutu. Addu'ar yake yi, ya ghiyasul mustaghithina aghithni. Na shida ya mutu. Addu'ar tun daga zuciya sai ta dawo kan ina, kan harshensa.
Harshe.
Tun da yana haka haka, sai da yana ya giyasul mustaghithina aghithni, ya giyasul mustaghithina aghithni. Yana ta addu'a. Wallahi addu'a da ya dinga yi kwana yana addu'an, Allah yana nuna mai shi kuma ajaibu qudratihi, har na takwas ya mutu bai daina addu'a. A gabansa na tara ya mutu.
Sura ɗaya.
Wallahi bai daina addu'a. Ya ghiyasul mustaghithina aghithni, kuma yana yin ta da yaqini har cikin zuciyarsa. Allah ya waye gari aka rage da guda ɗaya. Shi yanzu ne ya tashi aiki ko bai tashi ba? Kaga ya tashi aiki.
Eh, ya mai da kuɗin gidansa.
Wannan addu'a da ya dinga sai Allah ya rage mai guda ɗaya. Lokacin da gari ya waye sai ga mutane suna fitowa kasuwa, sai ga wannan ya ɗauki ƙaton dutse ya aje a gefe, an tallaba mai tamfol an ɗaga, sai ga kukuturu a cikin keji. Ashe sai da gaya mai in zai zo garin ba a gaya mai ya zo da ƙaton tamfol ba. In dare ya sharife su aiki kada su mutu sanyi. Da haka shi kawai garin Allah ya waye yanzu jira yake a sai wannan a bashi na koko ya karya kawai kara gaba. Tawakkali dole. To kowa na fitowa kasuwa saboda yaƙininsa da Allah da haƙurinsa kan jarabawa da Allah ya masa. Kawai sai a kukuturu ya fara ya ghiyasul mustaghithina aghithni.
Ya haddace.
Saboda kukuturu yana haddace abu amma bai san me yake faɗi. Ya ghiyasul mustaghithina aghithni. Kawai a kukuturu yana fafata addu'a, sai tilawar addu'a yake yi. Sai jama'a suka taru suna ta kalla kuturu Alaramma mai addu'a. A'a, shi karar zafin ya bashi mamaki, tunda kwana yana addu'a a harshensa ta fito kowa na ji, a kuturu ya haddace. Da aka mahaifiyar khalifa ta fito tana da lambu rauda take za ta je ta huta da safe, sai daga cincirin da mutane a kasuwa sun taru waje ɗaya. To tunda ɗanta shi ne sarkin gari, taron ta gani ko ba ta saba gani irinsa ba, Sai ta tura bayan ta, mai ake a can? Je ku duba wa gani. Ko da bawa ya je dawo, sai ce mata a kukuturu ne yake addu'a. Ta ce a kukuturu kuma da addu'a? Sai ce mata ƙwarai kuwa. Ta ce a zo da mai a kukuturun da kukuturun gaba ɗaya. Ana zuwa da shi, yana ta ya giyasul mustaqisina a gitsni, ya giyasul mustaqisina a gitsni. Ta ce kai mala, ya ce na wannan kukuturun nake so. Ya ce mata bismillah, nawa za ka sayar? Ya ce diyan da ke gada ma ki saya. Wannan kukuturun kudinsa gaba ɗaya dirhami nawa ne? 1,000 a nan garin. Sai ta ce masa nawa za ka sayar? Ya ce mata ma badalaki, duk abin da ke gada ma ki sayar. Shi yanzu ba farashin kaya ke ne ba, kawai a sallame shi ƙara. In ma dirhami 10 aka sa, duk shi ne matsayinsu ɗaya. Ta ce mai kasayar dirhami 10,000, shi ne kuɗin guda nawa? 10. Sai shuru, yana tsoron ya ce e, ta ce kai mahaukacin ina ne. Shurun da ya yi, ita kuma sai Allah ya sanya mata ilhamar kamar ya rena, saboda ya sha wahala wajen train na kuturunsa. Sai Allah ya sanya mata tausayi, ita kuma uwar khalifa ce, bai kamata karɓi karanta da kaskanci ba. Ta ce ka sayar dirhami 20,000, walfaur da gaggautawa ya karɓi kuɗin sai ƙara gaba. To kaga haƙuri akan bala'i, Allah na kawo mafita kansa ko baya kawa? To duk wanda ya ga bala'i ya same shi bai samu mafita ba, shine bai haƙuri ba. Ka dinga haƙuri a rayuwarka, duk abin da ka rasa kar ka damu, a nan ka same shi. Amma ga wani an ƙwace mai kuɗi, an mai kaza, ya zo ya rame, ya zagonye, ya lalace saboda duniya. Ku cire duniya a ranku, ku sa ta a gabanku, sai ku zauna lafiya. Duk abin da ka rasa kare hana ka bacci. Amma ka yi hasara, ka zo sati guda baka bacci, ciwo ya sake kama ka, ka je asibiti an baka magani, an danna ma magani, da ka an san me yake damu ka, kawai bacci za a ce kake kai, sai a baka maganin hawan jini, kai jinin ka bai hau ba, a sauke maka shi, a zo ana kuma ceton ranka da kyar. To ku dinga haƙuri da rayuwa ko ya ku same ta. Kar ka ɗauki rayuwa da zafi. Duk abin da ka rasa Allah ne ya baka shi, kuma shi zai iya maka shi. Kun fahimta? To sai Allah ya ce a yi masu haƙuri bishara, waɗanda idan musiba ta same su komi karancinta za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kunna fitila sai ta mutu, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Aisha radiyallahu anha take ce ya Rasulullah, fitilar ma da kunna ta mutu sai ce inna lillahi. Ya ce ai ita ma musiba ce, ai duhu musiba ne, haske da za mu samu rahama ce. To yanzu Allah ya kawo ni musiba ba sai mu yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. To duk abin da ya faru, kar ka zama dan boko ka ce wow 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 shit man. To a haka Allah zai ƙyale ka, a dan bokon ka Allah zai ƙyale ka. Amma da musiba ta faru babba ko karama, me zaka ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ga Allah ta'ala ya sauƙaƙa ta, ya kawo ta cikin sauƙi, ba ta wuce abin da ta halakar da kai ba. Allah ka ba mu ikon haƙuri akan musiba. Sai Allah ta'ala ce ula'ika alaihim salawatu. Waɗancan Allah sai musu kira da suna ishara wadda take ta nesa, ula'ika, waɗancan mutanen masu haƙuri su ne masu ɗaukakkiyar daraja. Allah na nuna su a matsayin manyan mutane, ba wai ya ce maka ha'ula'i ba. Waɗannan kana ganin su kama a gabanka kawai kaskantattu, a masu haƙuri Allah sai ce ula'ika, waɗancan mutanen da kake gani darajarsu mai ɗaukakakkiya ce. Alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, suna da aminci a wajen ubangijinsu, sa'an nan kuma da rahama ta Allah subhanahu wataala. Wa ula'ika humul muhtaduna, har yanzu dai waɗancan mutanen su ne shiryayyu wanda aka datar da su da haƙuri daga Allah subhanahu wataala. Tunda Allah ya gaya mana jiya shiriya tashi ce, ya ce musu muhtaduna nan. To me yasa Allah ya ce musu muhtadun? Saboda suna neman taimakon Allah kan haƙuri ne. Ba Allah ya gaya mana ya yi lazina mana sa'inu bi sabri ba wassalamu, nemi taimakon Allah subhanahu wataala kan haƙuri da sallah ba, kuma ce inna Allah ma'a sabirina, Allah na tare da masu haƙurin. To ma'iyyar Allah da haƙurinsu Sai ba su wannan gata guda uku. Na farko, salawatu min rabbihim, suna da addu'a daga ubangijinsu. Allah ya jarabce su sun yi haƙuri, to zai ba su lada ta haƙurin ta hanyar yi musu salati. Salatin Allah gare su shine gafara. Kun fahimta? Allah zai gafarta musu zunubansu, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa ba bala'in da zai samu musulmi babba ko ƙarami, hatta da ƙayar zaka taka ka yi haƙuri a kanta, face Allah ta'ala kankare ma zunubinka a kanta. Shi yasa shi bala'i ba wai fata ake zo ba, amma idan ya zo mumine daɗi suke ji. Kun fahimta? Daɗi suke ji saboda me? Al'amarin da ya sa kankare mu zunubi ya zo. Al'amarin kankare zunubi ba a neman bala'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya naka neman bala'i. La tatamannu liqa al'adu fa idza laqitumuhum fasbiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku burin haɗuwa da abokan gaba makiya, amma fa in ta Allah ta kasance sai a haɗa su, to ku yi haƙuri ku tabbata, ko ku ko su, ko kuma ya kare jini biri jini, kowa kuma gidansu. Amma kar ka gudu in ka da makiyanka, ka nuna musu jarintaka. In suka yi maka magana, kai maka zazzare musu idan. Hau mashin ka ce ba zan hau ba, kai ma hau, ce in hau kuma yi ƙwarai, kai ma hau. Na gaya muku ku daina tsoronsu. Tsoronsu da ake ji shi ke sa duk ana samun matsala wallahi. In suka yi ma kai musu. Idan aka zo a tafi da kai, yi ƙoƙari ka shaƙe wuyan ɗaya, ka kama maƙogwaronsa ya mutu, kai ma ka kashe ka. Ka dai rage mutane mugu iri guda ɗaya. Kai ka yi shahada, shi kuma ya mutu a arni. Amma kowa ce mai hau mu tafi, ka hau shiga daji mu je kawai, ba ƙauye ya sa ka daji. A'a wallahi wallahi ba zai yi ba. Kowa ya yi ƙoƙari. Waɗannan mutanen ƙirgaggu ne, mu kuma mun fi su yawa, mu da ba ɓarayi ba. Idan 10 suka zo, mu 10 muka haɗu muka mutu tare, aka yi mutu kasko, an rage ko ba rage ba? Kai wa ka cuta? Baka cuci kowa ba. Su kuma ka rage ma mutane mugun iri. Amma kowa saboda son duniya, saboda son a ji daɗi, ba wanda ya shirya mai mutu. Su sabai da ba su mutu ba da musulunci zai zo gare ka. To amma kowa sun da ya ji duniya, kowa ji daɗin duniya, ba wanda yake son yi sacrifice ɗin rayuwarsa. Ko a aikin gwamnati, inda su Sardauna, su Tafawa Balewa, su waye waye ba su sadaukar da rayuwarsu ba, da kai ci gaba bai kawo ka a haka ba. To kai ma sai kana sadaukar da rayuwarka. Babanka da bai sadaukar da rayuwarsa wajen neman halaliya ba, da bai samar da kai ba. To ku dinga haƙuri idan musiba ta same ku, amma kar ku neme ta, kar ku nemi Allah kawo ta. Amma in ta zo ba, to fasbitu. Manzo Allah sai ya ce ku tabbata akan ta, ko ku ko su. In ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjuna. To sai Allah ya ce muna min rabbihim wa rahma. Bayan samun salati da suka yi shine gafar Allah subhanahu wataala, sannan kuma akwai rahamar Allah ga mai haƙuri, wanda baya da haƙuri azabar Allah ta shigo gare shi. Domin kishiyar rahamar Allah azabar Allah subhanahu wataala. Wanda Allah ya jarabce shi bai yi haƙuri ba, to me kake so ya maka? Allah ce ya tare da kai, kai kuma ka ce baka son ka zama tare da Allah, to wa kake so tare kin ba shi dan ba? To in jaraba ta zo ka yi haƙuri. Sannan wa ulaika humul muhtaduna, waɗancananka waɗannan mutanen su ne shiryayyu a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Masu haƙuri shiryayyu ne da Allah ta'ala shirye da su. Kullum kuma cewa kake yi ihdinas siratal mustaqim. To ga shiryar Allah shine ka zama tare da Allah subhanahu wataala. Allah ka sa mu ya tare da kai. Na'am, ya Allah ci gaba.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
Na'am.
فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Ubangi subhanahu wata'ala ce inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Bayan Allah ya gama mana magana akan aqidar Yahudu da kuma canji alƙibla da muka jiyo a can baya daga Baitul Maqdis zuwa ga ɗakin Ka'aba, har yanzu Allah ta'ala zai muna magana akan kuma haƙuri da jajircewa akan rayuwa da addini. To sai Allah ta'ala sake dawowa da bayani ga waɗannan musulmai sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya ƙara kwantar musu da hankali, ya nuna musu bambanci tsakanin abin da ke shine jahiliya da kuma abin da ita ce shari'ar musulunci. To bayan da Allah ta'ala ya sa musulmai suka dawo da ƙarfi, aka dawo da fatuhun Makka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dawo garin Makka da daula, duk da cewa yana zaune a garin Madina, amma daular musulunci ta kuma samu tamkini a garin Makka, wanda Makka kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya barta cike take da gumaka. Ɗakin Ka'aba yana ɗauke da gunki 360, duk inda ka biya a Makka gunki ake bautawa. To wajajen ibada na musulunci gumaka aka je aka saka a wajen. Sai ya zama bayan da tauhidi na Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya fara samun disashewa a cikin jaziratul Arab, sai aka koma bautar gumaka irin su Hubal da Amru ya zo kawo masu gunki da ake ce Hubal, suna bauta masa a nan cikin Makka, sai kowa ya nashi gunki. To hatta kan cikin Ka'aba din mun ce akwai gunki 360 a ciki na ƙabilun Larabawa, sa'annan akwai zane da suka yi a jikin bangon Ka'aba, daga ciki sun zazzana gumakansu a ciki, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shiga yayin fito Makka da shi da sahabbansa su Usama bin Zaid da kuma wasu daga cikin sahabbai, yayi umarni da aje a kawo ruwa, su Bilal radiyallahu ta'ala anhu arda, su Usman, a kawo mai ruwa don ya goge waɗannan gumakan da aka yi zanensu a jikin Ka'aba. To kafin wannan akwai gumaka akan mai take da suna duwatsun Safa da Marwa, wanda akan Safa akwai gunki, akan Marwa akwai gunki. Sai ya zama sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka dawo yanzu suna kyamatar zuwa yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, tunda sun san a jahiliya waɗannan mushirkan suna zuwa suna yin bauta na gumakansu akan wannan duwatsu din. Akan dutsen Safa akwai gunki namiji da suka ɗora a kai, haka na akan dutsen Marwa sun ɗora mai gunki mace Na'ila, saboda sun bi sunaye. Akan Safa suka ce namiji ne, suka sa mai gunki namiji, akan Marwa suka sanya gunki mace. To waɗannan duwatsu, Safa dutse ne wanda suke gefen Ka'aba, tsakaninsu da Ka'aba gaba ɗaya bai wuce mita 200 zuwa wani abu makamancin haka ba. To ana zuwa a yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Asalin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, mahaifiyar Annabi Ismail Hajara ita ce ta sunnanta yin wannan sa'ayi din lokacin da ta haifi Annabi Ismail alayhi salatu wasalam, da mijin mai gidanta Annabi Ibrahim ya kawo ta wannan bigire biwadin ghairi zar'in inda baitikal Muharram. Allah ta'ala ce ka zo ka aje iyalinka a wajen. Ya zo ya aje ta, Ba dutse, ba abinci, ba ruwa, ba komai. Ya juya baya saboda yaƙinin sa da Allah, Allah ne ce kawo su, da haka ya san babu abin da ya same su. Ya juya ya tafi, ta bi tana cewa nan za ka bar mu babu kowa, ka bar ma inda babu abinci babu komai. Sai yake yayi shiru bai ce mata komai ba. Ta sake bin shi tana mai magana, yanzu nan za ka bar mu, bai ce mata komai ba. Sai ta ce mashi Allahu amarka bi hadha, yanzu Ubangiji ne umurce ka da haka? Sai mata haka, ai na'am, ya girgiza ka, eh ƙwarai kuwa. Ta ce to je ka, Allah ba zai tozarta mu ba, tahiyarka. To tana dawa kuma naƙuda ta kame ta, ga kuma haihuwa a gabanta. Ta haifi Annabi Isma'il alayhi salatu wassalam, babu ruwa da za ta tsute ma yaron nan wanka. Da ka tana ta neman agaji, tunda an aje ta a inda yake sanfalilin daji ne babu kowa. Sai ta hau kan dutsen Safa, dutse ne wanda babu ƙura a kansa, babu ciyawa, kurman dutse ne wanda yake in Laraba suka ce Safa ma'ana abin da yake shafaffe wanda babu komai a kansa. Amma za ta iya hawa wannan dutsen ta hango ina za ta ga mutane su taimaka mata da ruwa, ga kuma jariri can ta bari. Ta sauko daga kan Safa ta sheƙa da gudu ta tafi Marwa, ta hau dutsen Marwa. Shi kuma dutsen Marwa yana da kwazazzabo a kansa. Sai ta sake duba ta gani ina ta ga masu taimaka mata, haka za ta sake saukowa ba mai taimako a gare ta. Ta hau tsakanin Safa da Marwa har so bakwai tana neman ina taimako. Tana nan sai ta ji ɗanta yana kuka, tana dubo inda yake kukan sai ta ga ruwa suna bulbulowa inda yake shine asalin Zamzam. To wannan tawakkalin da ta yi shi ya samu mana da shari'ar yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. An fahimta? A hau dutsen Safa a fara yin kabarbari da tsalkaki Allah da tauhidi, sa'ana a gangara ana la ilaha illallah wahdahu la sharika la anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzab wahda, sannan ka tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai Allah ta'ala ya ga kyamar da sahabbai suke yi yanzu, saboda bayan dusashewar tauhidi shirka ta zama akan waɗannan duwatsu, su ma sai suka kyamaci zuwa yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, saboda suna kallon me waje ne da mushrikai suke bauta a wajen. To sai suka ce ba za su yi ba. Sai Allah ta'ala ce musu inna safa wal marwata min sha'airillahi. Ai dutsen Safa da dutsen Marwa min sha'airillahi, suna daga cikin wajajen ibada na girmama Allah subhanahu wataala. Faman hajjal baita, duk wanda Allah ya ba mu iko yi aikin hajji ga ɗakin Allah mai alfarma, aw i'tamara ko kuma je umara, fala junaha alaihi ay yatawafa bihima, babu laifi a gare shi je tawafi a ga wajen su, ma'ana ya je sa'ayi ya je zagaya su, ba matsala bace gare shi. Wa man tatawwa khairan, dukkan wanda ya je tatawwi na alkhairi a wannan waje, fa inna Allah shakirun alim, Allah ya kasance mai yawan godiya ne ga abin da bayan suka yi, alimun, sa'annan kuma masani ne da abin da bayan suka aikata. To dutsen Safa da Marwa sai ya zama yanzu sahabbai za su iya zuwa sai su yi sa'ayi, ba su da khaufi na cewa in suka yi sun yi shirka, sun cire wannan tunani yanzu a cikin ransu. Allah samun fahimta. In ka je yin sa'ayi, abin da ke sunna shine ka fara da abin da Allah ta'ala fara da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya ce abda bima ba da Allahu bihi, zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Sai ya fara hawa kan dutsen Safa, sai ya addu'a. Ya addu'a sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ci gaba da addu'a, yi addu'a, dogo addu'a. Sa'annan ya gangara ya tafi, yana tafiya sassarfa yake. To za ka je daidai inda kuma ba tafiya za ka yi ba, sassarfa za ka yi, sauri za ka yi, sauri ka wuce wajen. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa sai sauri kamar ka sheka da gudu, amma banda mata. Mata su tafiya hankali saboda yanayin jujjuyawa jikinsu, ba a buƙatar jujjuyawa jikin mace a wannan wajen. Mace ta tafiya jikinta yana kaɗawa ba daidai ba ne, musamman a wajen sha'airillah, waje na ibada ga Allah subhanahu wataala, ba a yadda mutum ya je yi wannan abu mace ta yi haka ba. Amma namiji an ba dama ya sauri, ko in ka je wajen zaka ga alama an sa koriyar wuta daga sama ana nuna maka in ka zo wannan wajen sauri zaka yi ka bar wajen nan. An fahimta? Shine sai Allah ta'ala ce mana to babu laifi ga wanda ya je aikin haji ko aikin umara ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. To galiban mutanenmu suna samun matsala.
Idan nan ne farkon Safa, nan ne kuma kan dutsen Marwa, kun ga akwai me tazara tsakaninsu. To in ka tashi nan, in ka hau nan ka tafi inna Safa wal Marwata, ka zo nan kan Marwa, nawa ka yi? Ɗaya. Sai ka zo kan Marwa, ka tsaya, ka sake kalla alƙibla, sai ka juya baya ka kalli alƙibla, ka sake yin addu'a, ka tsalkake Allah, sai ka sake gangarowa, sai ka taho. Nawa kai kenan? Biyu. To wannan ba shine ɗaya ba, biyu kenan. Shine aka ce shauɗi nawa? Bakwai. To in kai wannan ka fara akan Safa, za ka ƙare akan me kenan? Ha? Akan ina za ka ƙare? To mu ƙirga mu gani a ina zai ƙare. Bakwai za ka yi. Safa zuwa Marwa nawa kenan? Marwa zuwa Safa nawa kenan? Safa zuwa Marwa nawa kenan? Marwa zuwa Safa nawa kenan? Safa zuwa Marwa nawa? Marwa zuwa Safa nawa? Safa zuwa Marwa nawa? To ka ƙare. Sai ka tsaya kai ta addu'a, kai ta addu'a, kai ta addu'a, kai ta addu'a. Kana ƙare addu'ar ka a wannan wajen, shikenan. Sai ka gangaro kuma ka fita. Allah jikan tsohon ciyaman na Gusau Local Government, a wannan wajen muka yi ban kwana da shi. Mun gan shi a kai da shi da ɗan uwa Alhaji da mu muna fitowa muka zo muka ce ayi ya kasa, a nan ya mutu. Haka wannan kyakkyawan mutuwa ce. Mutum ya mutu akan dutsen Safa wal Marwa, sha'airillah, kana cikin ihraminka. Ai wannan abun a gode ma Allah subhanahu wataala ne. Allah ka sa mu kyakkyawan mutuwa irin wannan. To Safa da Marwa waje ne na ibada wanda in ka je ba a kiran kowa sai Allah subhanahu wataala. To malamai suka ce, shin wanda bai samu damar yin sa'i tsakanin Safa da Marwa ba, me matsayinsa? Wajibi ne ko ba wajibi ne? Waɗansu malamai suka ce ba wajibi ne. Saboda me? Saboda Allah ta'ala ce wa man tatawwa'a khairan. Sai suka ce ai tatawwa abin da yake ba wajibi ba ke. Wasu ma suka ce wajibi ne, in baka yi ba dole sai ka je ka yanka akan wani. Aghlab abin da ke birin mafirin ja wajen malamai shine wajibi ne, rukuni ne cikin wannan rukunin da kake na ibada ta aikin haji ko ta aikin umara, dole sai ka yi shi. In baka yi shi ba to akwai matsala cikin aikinka. Kun fahimta? Ko da ku kaga an ce wa man tatawwa'a khairan fa inna Allah shakirun alim, to ba ana nufin tatawwu'i na zuwa kawai a matsayin nafila ba, domin shi ko bayin nafilarsa, tawafi ne ake nafilarsa, amma sai ayi so ɗaya zaka yi shi, babu wani nafilar sa'ayi barin je dinga Safa da Marwa ya zama sa'i, a'a, shi babu wannan a kansa. Tawafi zaka ci gaba da shi ne a matsayin nafila, amma babu nafila akan me? Safa da Marwa, saboda kuntataccen waje ne, ba mai yalwa ba ne da yawa da zai ɗauki mutane da kana gama ka fita. Allah ta'ala ka mai da mu wanda ba su je ba kuma Allah ta'ala kai su. Fa inna Allah shakirun alim, lalle Allah ta'ala mai yawan godiya ne abin da bayan suke aikatawa, alimin kuma masani ne akan abin da bayi suka yi na alkhairi, Allah ta'ala ya sani, abin da ma kai na sharri duka Allah subhanahu wataala ya sani. Za mu tsaya kan wannan aya ta 158, sai mu tashi kan innal ladzina yaktumuna ma anzalna min albayyinati insha Allah ta'ala. Menene?
Allah ta aiko da sadakan abinci da
To akwai wata baiwa Allah ta aiko da saƙon abinci da kuma ruwan sanyi da za a ba ma ɗan uwa musulmi. Ban sani ba ko Hajiya Shafa ce. Hajiya Shafa ce ko? Akwai baiwa Allah ta gaya mun cewa ta aiko da abinci, Hajiya Shafa na ala, muna mata addu'a Allah ta'ala ya saka mata alkhairi. Wanda suke da buƙatar abinci kuma sai su tsaya su karɓa. Allah Ubangiji ya ƙara mana arziki gaba ki ɗaya. Allah ta'ala sanya mana a cikin mizanin mu na alkhairi. Mun sani ba ko Alhaji zai mana kalimat haka guda biyu. Ya Alhaji, Allah mana kalmomi guda biyu lurawa ga matasan mu.
Kamar lurawa, kamar
Eh, bismillah da
alkhairi. Bismillah.
Za mu ba ma Alhaji dama ya zo mana nasiha ta ko minti 2 kafin mu rufe, da sauran mu minti 1 lokacin mai cika ma nasiha zuwa ga matasa da kuma ‘yan uwa musulmi akan jajircewa akan rayuwa da kuma neman kuɗi, musamman tun da kun haɗa duka biyu ku. Na'am.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala nabiyyi. Jama'a, assalamu alaikum. Kusan dai na ga wannan mai ko?
To na'am. An haɗa duka da wannan wancan TV ne.
Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin wannan majalisin, irin yadda na duba na ga duk matasa ne, kusan tsofaffi irin mu ko dattijai irin mu ‘yan kaɗai ne a nan. To alhamdulillah, haka muke so. Wannan rayuwar ba za ta tafi ba sai da ilimi. To kuma malam Gaskiya irin ƙoƙarinka da jajircewarka, ina following ɗin duk programs ɗinka tun kana Kano a social media da sauransu. Shi yasa a kowane lokaci ina ji labarin cewa kana gari, ina shauƙin in ji cewa na zo. To alhamdulillahi, kuma na ga irin majalisin, na ga irin abin da nake son in gani, matasa ga su nan. To Allah ya saka ma da alheri, kuma ina fatar sauran matasa irin wannan mataki da wannan a jajircewa da kai wajen neman ilimi da aiki da shi, kuma matasa kuma za ku tashi tsaye ku ga irin wannan, domin ba wani ci gaba da za mu samu a wannan rayuwar tamu. Wannan matsaloli da muke samu a jihar ta Zamfara, mun san matsaloli ne wanda ke muka jawo ma kanmu. Ya kamata mu tashi mu nemi ilimi, mu yi aiki da shi, insha Allah Allah zai mana fita. So malam, Allah ya saka ma da alheri, kuma insha Allah a lokaci zuwa lokaci duk na samu lokaci za mu zo mu ƙara muku ƙarfin gwiwa da duk wani taimako na zamanmu da duk wani dama da muke da na taimakawa na cewa wannan majalisi ya ci nasara, kuma jama'a da sauran al'umma sun ci nasara, sun amfana da wannan ilimi. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Assalam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya Ubangiji Allah, ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ka aminta da mu daga abin da muke tsoron sa. Allah ka sanya mu rayuwar mu albarka. Allah ka yaye mu daga dukkanin fitina wadda muka sani da wadda ba mu sani ba. Ya Ubangiji Allah, ka ba mu alkhairan da suke wajenka, kar ka haramta mana su saboda sharrin da ke wajen mu ya Allah. Ya Allah, ka cikan magabatan mu, Allah ka cikan iyayen mu, ka sa aljanna firdausi ce makomar su. Allah ka shirye da shugabannin mu, Allah ka sanya musu tausayin mu, mu kuma Allah ka ba mu kai musu da'a. Allah ka sanya albarka cikin arzikin mu da ilimin mu da rayuwar mu gabaki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.